والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Yau 8 ga watan 10, watan Shawwal, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1444. Allah ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Maudu'in mu yau, mulahazan mu ko tsokacin mu, yaƙin rai da shaiɗan. To za ku tuna mun gabatar da shi, jihadun nafsi din. Illa muna tsakiya za mu shiga na shaiɗan, lokaci ya tsinke. To kuma daga nan ba a ƙara ba sai yau dai muka tuna ƙarshen na a ƙarasa shi. To tun da an ji abin da aka ji, farko dai godiya ta tabbata ga Allah mahaliccin talukai. Ya yi umarni da wannan babban jihadi, kuma ya sanya wannan yaƙin shaiɗan, yaƙin rai ɗin nan, wajibi akan kowa, wani bai ɗaukewa wani, fardu ain ne ala jami'il ibad bi hasabil istita'ati wal istidad, daidai irin ƙarfin mutum da daidai irin baiwar da Allah ya yi wa mutum. Na tabbatar ba wani abin bautan gaske sai Allah, shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya a gare shi. Shaidawa wanda take tseratar da wanda ya faɗe ta, ya yi aiki da ita ranan da ainihin shaidu za su tsaya a kansa. Na tabbatar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawa ne na Allah, kuma jakada ne na Allah. Zaɓaɓɓen Allah ne Annabi Muhammad daga gaba ɗayan bayi. Muna roƙon Allah ya daɗa tsira da aminci gare shi, da alayensa da sahabbansa kuɓutattu masu girma. Allah ka daɗa musu aminci daɗawa har zuwa ranar dawowa. Bayan haka, kamar dai yadda aka faɗi a wacce huɗuban, wa hadha yani jihadun nafsi wa shaitan kenan, amrun, umarni ne li umumil muslimina bil jihad. Kullun alaihi wajib, kowa wajibi ne akan shi. Wajibun ainihin, kullun alaihi wajibun minhu hasaba istita'atihi. Haqiqa amarahum an yujahidu fihi haqqa jihadihi. An musu umarni su tsaya su yaƙi rai, su yaƙi shaiɗan iyakan ƙarfinsu, kamar yadda aka umarce su su ji tsoron Allah iyakan ƙarfinsu. Shi asalin jihadi ne an ɗauke shi za ga kashi huɗu ne. Na farkonsu jihadin ran nan shi ne raƙamul awwal. To wanza kusan mu'uzami ya gabata a can, sai jihadin shaiɗan. Na uku, jihaɗin kafirai, jihadin kafirai. Na huɗu, yadda za a yi da munafukai. To amma asalinsu duka tushen shine jihadun nafsi. In aka samu jihadun nafsi, ba wanda ma ba zai yiwu ba a cikinsu. Amma in ba a samu jihadun nafsi ba, to ba ma wanda zai yiwu, sai dai a yi bandan-bandan. Bayan Allah, a gurguje, wal aduwwu thani, wannan maƙiyi na biyu ga ɗan adam, in ka cire rai, al'ammaratu bisu, to fa shine shaiɗan. Aduwwun abina Adam, maƙiyi ne na babanmu Adam, kaga maƙiyinmu ne, maƙiyi ne ga ɗan adam gaba ɗaya. Wa qad hazzarana Allahu minhu. Allah ya yi mana gargaɗi daga wannan shaiɗan, mu fa ɗauki mataki. Yace, inna shaitana lakum adu. Shaiɗan maƙiyi ne gare ku. Me abin yi? Yace, fattakhidhuhu aduwwa. Ku ɗauke shi abokin gaba. Maƙiyi ne a gare ku, haka ne Allah ce haka ne. To ya za mu yi mu kuma? Yace kuma ku ɗauke shi maƙiyi. Ku rama. Ku kakkui masa ɗa'a, ku saba masa. Wani ayan Allah ya ce alam ahada ilaikum ya bani adama, yan adam, ba mun yi da ku ba, Allah ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Wannan magana za ta zo ranar alkiyama. Tabbas Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce mu mu nemi tsari daga shaitan. Ma'ananta an nastajira billah, mu nemi katangar Allah daga sharrin wannan masharanci shaitan. Fa inna shaitan aljinniya, shaitan na dan na aljani, la yakuffuhu anil insani, la yakuffuhu anil insani illa Allah. Shaitan na aljani ba mai tare shaitan na aljani sai dai Allah da ya halicce shi. Sai dai a koma ga Allah kawai, a yi abun da za yi. Annabi na cewa ainihin idan misalin kan ina kwatanta misalin shaidan, ice shaidan kaman karen ƙauye ne. Kaga karen ƙauye ta so maka a hanya, ya za ka yi da shi? Sai ce sai nemi sanda. Sai ce in za ka yi faɗa da karen ƙauye da sanda za ku daɗe kafin ka wuce ƙauyensu ko ka wuce gidansu. Ya ce to ya zan yi manzon Allah? Sai ce ka haɗa shi da mai shi. Kana zuwa kare ya taso ma ka ce mai gidan malam karanka. Ina yi masa tsawa sai ga ya koma ya zauna, ina murƙususu, ina tauna ƙasa, ina kartar ƙasa, ba zai taso ya biyo ka ba. To ya haka shaiɗan yake, in za ka yi faɗa da shi, kai da shi za ku daɗe kuna yi. Haɗa shi da Allah sai maka maganin shi. Shi yasa sun da yana ganin ka baka ganin sa, kaga faɗan zai yi wuya. Fa inna shaytana qad yakunu min aljinni, na wuce wannan, wa qad yakunu min al-insi. Kai shaytan na kasance daga dabbobi ma. Akwai dabba da za a ce mi shaytaniya saboda muguntarta, tunda wannan shaytana sifatun ne liman tamarrada wa asa an ta'atillahi. Duk wanda ya kangare daga aljinu ko dan shaytan sai ibi shaytan. Wanda ya kangare daga yan adam sai ibi shaytan. Wanda ya kangare daga dabba ma sai su haɗe da shaiɗan. Allah ce wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwa. Haka mun sanya maki ga duk wani manzo daga cikin shaiɗanun mutane da shaiɗanun aljanu. Zaka ga shaiɗanun aljanun nan da shaiɗanun nan na mutanen nan, mazan su da mata, yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawl gururan, don rudar da mutane, bakin su ɗaya. Wahum shaiɗanun kenan, yata'awanuna ala ihlaki bani adama, suna taimakon juna wurin ganin sun halaka ɗan adam hissan wa ma'anan, su halaka shi ta wajen ɓangaren addini da ya hatta rayuwar shi. Shaitanul jinni bil waswasa, shaitanin ɓangaren aljanu ta hanyar sawa mutum saƙe-saƙe, sawa mutum shakka, wal igra'i bisharri, da cunna mutum wurin mugayen abubuwa, wata khazili anil khairi, da jinkirtar da mutum daga aikin alheri. Kullum yana da wata ka bari wannan jikon in ba a yi da kai ba, gobe sai a yi da kai. To za ka je gobe? Nan ne matsalar. Idan bana ba a yi ba, ba komai baɗi na nan, to za ka je baɗi? Sai dai in kana da mala'ika baka yi dalilin ya barka ba, shaiɗan na ce maka ka bari sai gobe, sai mala'ika ya ce maka kana da gobe? Sai ka tashi ka aikata. Ka tashi za ka ce za ka je makaranta, amma Allah ya kai mu sati mai zuwa, ko kuma sai bayan babbar sallah in na koma shi kenan, sai mala'ika ya ce maka to za ka je babbar sallah? Ai baka da tabbas ɗin babbar sallah. Ka tashi ka fara daga yanzu. To haka suke arangama, haka suke artabu da juna kamar yadda za mu gani. To haka nan shaidan kullum na jinkirtar da mutum daga ayyukan alheri. Wa huwa aduwwun, shaidan ba khafiyun, boyayye ne ba a ganin sa, la yarahu al-insan kwata kwata, li'annahu yajri minhu majra dami, Shaiɗan wannan aljani yana gudanawa a jikin mutum, magudanar jini yake bi. Yadda jini zai culla daga zuciya ya kai ya gangaro ina ya je ya dawo ya zagaya, haka shaiɗan yake shiga. Shi yasa annabi ce ku takura masa da yin azumi. Idan kai azumi zirga zirgar ta kan yi kaɗan a cikin jikinka. Za ka ci ko ƙaƙa da kai azumi fa muke, kai azumi fa ake ciki. Kai wannan abu da muke ya kamata a bashi, azumi fa muke ciki. Allah ce innahu yarakum wa hay shaytan min haythu la tarawnahu, ta inda kwata kwata ba kwa gadan sa. Wala yamna'u minhu judran, katanga ba ta kare shaytan. Shaytan bai tuzo ka a gaba kai wa gidanka ganuwa, ka sa masa gate ko ka sa masa wannan waya, malam keto ta zai shigo. Ina ne? Mai inna shaidana? Shi shaidan din? Shi karan kansa shaidan yana matsewa ai, sifa ce latifiya. Yanzu kaman ka san hularka tana kare ruwa? In ka ɗebo ruwa da hularka sai dai kai maza maza ka sha. Amma ba ka ba zubiya zai. Shaidan siriri yake jikin mutum ƙofofi ne, yakan shiga ciki. In ba don da askaru da ake ba, inda askaru ne ba dama ya shiga, ko ya shiga zai shiga bare sosai zai nake. In ya shiga ba zai iya aiki ba. Shine wanda in ka ambata Allah aka ce masa alqannas. Kana ambaton Allah in dai akwai gadi a ambaton Allah, ba wai koyaushe kace a'udhu billahi minash shaitanir rajim ba. Akwai wanda zai yi a'udhu billahi shaitan din bai tafiya. Baka ga ba kana in kai mutum kan yi wani mafarki a daidai ɗinsa kuma yana nan yana ji abin da ke a'udhu billahi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, sai kaga kawai danne kai ke. Me yasa? Akwai wani abu dotti tare da mutum. Haka yake shiga yau. Sosai yadda annabin nan ya faɗi majarar dare. Ba saƙe-saƙen ne ba, in yi je can ciki yake har ba saƙe-saƙe. In ku ba haka ban kana da irin nau'in gadi sai dai shawagi, don ba dama ka tsira da gare shi. Kana zaune kawai wata rana sai ka ji shaiɗan ya shigo ma cikin gari. Ya nufi gidan sarki zuciya. Yana ɓari, yana harbe-harbe, yana doke-doke ma'anawiyai wannan harbe-harben. Daga nan mala'ika ya taso masa, rai muɗuma ina ta taso masa, hankali ya taso, wane ne taso da bala'i su fitar da shi. To idan baka da gadi sai ya samu wuri zaman shi. Kai a'udhu billahi, a'udhu billahi yana nan. Kai ce qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaqa ina nan. Qul a'udhu bi rabbin nas kaza yana nan. Zaka abu karuwa yake. Yana nan saboda ka janyo ƙarfinsa yayi ƙarfi, kai kuma masu aikinka sojan da aka turo maka sai gadin ka sun yi rauni saboda mushkila daga gare ka. To haka yake sosai cikin jini ke gudanawa. Amsan tambayanka. Ina tambaya ne shin shi ne yake gudanawa a cikin jinin shedan aljani shi ke gudanawa? Shi ne tambayan shi. Saboda haka shi yasa aka ce ganuwa ba ta kare shedan, gate bai kare shedan na aljani. Wannan waya da za a sa mai kayan nan mai kama da sarƙaƙiya, haurowa sai abunsa kawai lafiya ya shigo. Ya za a yi da shi? Kamar yadda na faɗi a farko, sai neman Allah tsari. Kana kiran Allah to shikenan, Allah ma kan halitta maka wani haske mai ƙona shaɗan ɗin. Tunda duk mai tsoron Allah in ya cika tsoron Allah ba za a ce ah to ai ga shi nan mahaddaci ko mahaddaci aljannu sun shige ta. Mahaddaci ya ce amma ba ta da tsoron Allah. Ba ta da tsoron Allah yasa aljannu suka shige ta. Amma asalin mai tsoron Allah duk inuwarsa in ta saɓi shaiɗan zai shimfiɗe ƙasa. Akwai wani haske mai fita daga cikin mutum yadda ƙasar lantarki. Kaga dai lantarki ka ɗauki nan da nan ka curna a jikinsa zaka yayi ta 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 ta. To haka mutum yake, haka mumini yake. Ba ma shaksiyar jikinsa ba, inuwarsa.
Idan mutum mumini ne ya fito ina tafiya, shaidanu suna kallo ga suna darewa ne, suna fashewa. Kai ga mutum nan, ga mumini nan, ga mumini nan. Kwashe kayanka, in ma kayan bai ɗauko ba ka zo kusa gudu ba kayan. In inuwa na haka ya san inda ta bullo ya gudu bi taka. Ya sa maka ina su koma gefe suna kallo haka wuce. Alabashi bayan ka wuce su dawo wurin abincinsu. In abinci suke ci a wurin. Kana shigowa bayi za su fashe a bayi. Su haura ta ko'ana. To amma ya za a yi mu zama irin waɗannan bayan Allah?
Shi addu'o'in da muke yi a kodayaushe a rayuwar idan babu tsoron Allah sai ɗan.
Ai mala Allah ya saka ke shine magana. Shine magana. Ba du'a'i abin da ake kallo ba, me a cikin zuciyar mai du'a'i. Baka gani ba sai mu karanta suratul baqara akan abu. Muna neman tsari, shiru abun na nan garam. Annabi yake bismillah. Sai kaga ya samu biyan buƙata. Zuciya ce wanki. Yasa kada mu yi wahalan zuwa muna ta haddan du'a'o'i na amai haddan du'a'o'i na annabi. Mu dinga karanta du'a'o'in annabi, to amma mu zama mutanen kirki irin annabi. To sai kaga abun mun samu tasiri. Sai in ka bibi wannan magana za ta yi tsawo. Kaga wane kaza ya shiga haɗari kaza ya ce ya Allah i kaza, sai kaga abun ya auku. Mutum ko kana zaune kullum kana zaune shiru, kai ka karanta wannan du'a'i, kai wannan zikirin, kai menene ka yadda kaga abun shiru, ba zikirin ne bai yi ba, kai ne. Kamar yadda gashi nan za ku gan shi kalma da kalma ma.
Kamar misali irin nan da ake karatuttuka kullum, to shi shaiɗan yana zuwa irin.
Eh, yanzu ina nan makale a nan. Suna nan ma makale ba ɗaya ba ba biyu ba. Akwai aljanu na kirki na nan yanzu. Akwai mugayen su kuma sharri suka zo su ma suna nan. Kamar yadda na yanzu cikin ma akwai shaidanu. Akwai bayin Allah. Wanda ba mu iya gane ko da ɗan adam sai dai in kuka yi karon da shi sannan za ka gane shi ashe wani shaidani ne. To haka suke. Suna ganin mu inda ba maganin su. Duk ku bar wannan. Dai ku sani shaidan ba a san baya da katanga sai ambaton Allah. Wa shaitanu yalimmu bil qalbi lamma. Shaidan kan kutso cikin zuciya kutsowa. Ita zuciya ita ce markas a jikin ɗan adam. Nan ne headquarter. Nan ne komai cibiyar abun ɗan adam na cikin zuciya. Zuciya ita ce malik. Ita ce shi ne sarki, namiji ne zuciya. Shi ke sarrafa hannu, shi ke sarrafa ido, shi ke sarrafa ƙafa, shi ke sarrafa kaza. Yanzu kana mutum na zaune a nan, dan zuciyarsa ta kalata ce kai akwai wani rikici yanzu bari je wani masallacin sallah. Sallan nan a nan yau ba za ta yi ba domin ba za a yi sallah yanzu ba. Sai ga ya wuce ya tafi da gudu. Zuciya ce ta ce masa tashi ka tafi. To shi ko shaɗan ya tashi duk inda ya ce, ga annabi yana cewa hadisin ce na ala fil jasadi mudga. Idza salaha salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu. Gaskiya ne ya rasulullah. Wacce ce ce ala wahiyal qalb. Zuciya ita ce. Don haka nan shaidan shi kuma da ya zo yana kai farmaki, shine yana kutsowa cikin zuciya kutsowa. Ko da mu ba mu san yaƙi ba, amma muna ganin irin yadda ɓarayin suka kutso gari. Ya suke? Rufe ido suke, ba ruwansu da kowa. Ba sa tunani a garin nan akwai makamai, ba su tunani a garin nan akwai wasu jarumai, ba su tunani akwai wani tanadi an gansu kawai kifo cikin gari za su yi. Wa in ma su yi nasara, wa in ba a yi nasara a kansu. Wasu su shigo cikin garin ɗin su yi abun da suka ga dama, har a ce su kwashi mutanen da suke so su tafi da su. Su tafi da maza da mata. Wani lokacin iya shegen sun ya tashi hajja tuma ya ɗauka, ce kai wannan jatumar mai babanta ɗanta mai kuɗi ne buce da ita. Haka suke kutsowa, to haka shaɗan yake. Ya san kana da makamai, ya san kaza, amma yana zata ce makaman ka wani lokaci holoko ne. Shine lamma.
Yana kutsowa cikin zuciya, kutsowa. Min kutsowa. Kana hunaka min jawanibi tajribuhu. Akwai wasu magana su a cikin zuciya na fisgan shi. Akwai wasu magana su kamar magana su suke jazabiya. Idan ya taho za su ƙaraso da shi cikin zuciya. Za su fisgo shi su dawo da shi cikin su kawo shi cikin zuciya. In ya zo yakan zauna a ciki. Su wa'annan masu jazabiyan wahiya nau'ani, nau'i biyu ne, sifatun wa iradatu. Akwai siffofi, siffofi wato na ɗabi'a. Siffofi akwai misali a ce maka ƙarya. Kasan mutum ne kan siffato da ƙarya. Hassada fa, za ka samu akwai wanda bai da hassada kwata-kwata. Akwai mai hassada. Akwai babu wanda bai da hassada, sai dai a ce akwai wani hassadarsa ta tafi zuwa ga kadan yawaita huduwan a wuri guda ɗaya. Hassada kuwa na da ita, sai dai wani ya yi amfani da tashi inda aka ce, wani ya yi amfani da tashi inda ba a so. Hassada misalin ainihin mutum ya yi hassadan baƙin ciki kayan wane ya lalace ko da ba zai dawo wurinsa ba. Akwai hassadan jama'ar wane su fashe su dawo wurina. Duka wannan hasada ce haram. Mugun hali ne wa'annan. Akwai hasada abin da aka halicce ta saboda shi don a yi gasa. Su wane suna da floti a masallacinsu guda 20. Har mun fi su kuɗi. Mun fi su matasa. Mun fi su masu kaza. Mu ya kamata masallacinmu ya zama floti 30 aƙalla. Kaga wannan shine hasada mai kyau. Don dama ita tabbas sai ta zo, ka tare ta gaba da ba ta ba, sai dai a juya ta yi amfani da ita inda ya fi kyau. To shine sai a sake ta wajen mu yi gasa. Shi kenan ta samu abin yi. Eh, ai bakin ciki fassara ne na hasada. Hasada kaga larabci ne ai. Kaga ai bakin cikin da za a canza bakin cikin ya koma gasa. Misalin ka ɗauki musulmai ne da musulmai, wannan sun kankara masallacinsu. To kada akalla dinga cewa aikin banza yau su ai kaza kaza sai haka suka yi, ƙyale su kawai. Wane ya za a yi, wane ya za a yi, wane ya za mu yi. Ni ba zan ba ku gidana ba, ina kusa da masallaci. Amma a yi masa, zan masa kuɗi ku biya. Abin da zan taimaka da shi kenan. Ce to shi kenan, Allah ya saka maka da alheri. Kuma tara masa kuɗin shi. Kaga mun ƙara abin nan, mun kusatar da su. Wannan ma kaza, wannan ma kaza. Kaga shikenan hasada ta tafi ta zama alheri. Bakin ciki maimakon bakin ciki suna da shi kuma ku roƙi Allah ya ba ku mana. To ka yi amfani da shi a kowanne wuri. Ni a wannan na buga misalinsa don zai fi saurin ganuwa. Da kai da ɗan uwanka kuna kaza, to ku yi gasa da juna mana. Yana da digiri, kai kakka daina karatu sai ka samu master digiri. Wancan ya je ya yi karatu ya zo da ainihin doctorate degree, sai ka ce to ku rabu da shi, ni ba zan bar wurin ba sai na zama prof. To wancan kabilarsa suna da prof guda uku, namu guda tara ne. Ai ta yin haka, kaga ai gaba ake ci. Wannan shine gasa mai amfani. Kada in canza wurin huɗu ban. Ina magana dai ainihin siffofi. Siffa kaga hasada siffa ce. Ƙarya fa kazzabu shi ma siffa ce. Sai mai mugun abu, munafunci shi ma siffa ne. Cin naman mutane fa shi ma siffa ce. To ko ƙaro naku. Eh? Girman kai ko? Eh, shi ma siffa ce. Eh? Me? Yaudara, ha'inci shi ma siffa ce muguwa. To idan mutum na da wa'innan siffofi, kaga shaidan ya kutso, ya juyo da harbe-harbensa da menene ya shiga cikin zuciya bai fita. Wanda ke da wa'innan siffofi. To amma akwai na biyu, iradatu. Su iradatu sha'awa ne, kwaɗayi. To in akwai kwaɗayi zai dinga zuwa. In ya zo zai wata rana in ya kutso sai ya shiga ciki.
Amma tunda kwaɗayi ne ba su zama siffa ba, za a iya kore shi. Azkaru za su iya kore shi, za su iya fitar da shi, amma yana iya dawowa. To wannan su ne iradatu. To shaiɗan kan kutso cikin zuciya, na tafi da nisa magana, amma ina ana iya abin nan ɗinsa, ma'ana in akwai siffofi wa'ina su ne jawazib ɗin, ba muna maganan jazib ba. Siffan girman kai na janyo shi, munafunci na janyo shi, me kuma yaudara na janyo shi, shi ne siffofi. Irada ta ko sha'awa, ita kanta sha'awa ana iya juyar da ita, ainihin abin nan illa ce, to amma sai a yi sha'awa wajen mai ɗaukaka kai, shi na da bikin ihris alama yan fa'uka, ka yi kwaɗayin abun da zai maka amfani. To amma idan baka sake baka saki kwaɗayi, haka zai tafi ita ɓarna, ita ma ɓarna. Na dai tafi da nisan yadda ba na so. Fa idza kanat al jawazibu sifatu, su waye kenan? Siffan ƙarya, siffan girman kai, siffan munafunci, siffan annamimanci. To in akwai su sifatun qauya sultanuhu, fawan shedan yakan yi ƙarfi tare da mutum. Hunaka wastafahala amruhu, in ya shiga cikin zuciyarsa zai hayayyafa, nan zai kafa ofis ɗinsa. Wa wajada mawqinan, zai samu ya mayar da zuciyar mutum ƙasa wa maƙarran. A lokacin fata'atil azkaru, azkaru da ake kamar yadda nake magana da su. Ci to hi isa muke ta du'a yake zama kaza i. Azkarun mutum da du'a'in mutum da ta'awuzatin mutum duk sai zama ka hadisin nafsi. Me hadisin nafsi? Labarin zuci. Me ba shi kan ce yara ne ce labarin jaki. Kaza na ka ce to insha Allah daga nan kaga sai in yi kaza kenan, daga nan sai in zama kaza kenan, daga nan sai in samu kaza, kaga ma zan iya zama kaza ma, yi kaza ma sai in yi kaza, menene ma sai in yi kaza, wane ne in yi kaza, in yi gida mai kama da kaza, in yi mota mai kama da kaza, in yi abokai masu kama da kaza, mu tafi kasa kaza, mu tafi kasa kaza, ni kasa kaza take bani sha'awa ni. Kaga hadisun nafsi. Eh? Eh, dan wancan mandi ne. Sake sake. Me ke sa mutum irin wani duk du'a'in da kake yadda ka san sake-sake, Allahumma kaza amin, Allahumma kaza amin, Allahumma ka zukata ba kyau, ba sa tasiri. Yanzu baka gani ba, kana kabbara sallah ƙarshen ta zuciyarka sai ta tafi kasuwan bacci, ko zuciyarka ta tafi can wajen aiki, ko zuciyarka ta koma gida. Wata kazarka ta kyankyashe, 'ya'yan sun mutu. Kana sallafa ƙarshen ta in ba liman kake bi bai ka fara tunani, wai me aka yi ne, sami Allahu liman hamidahu nace ne ko yanzu zan je ruku'i, da na ɗaɗago daga ruku'i yanzu ina tsaye, wai to ina zani, sujada ko ruku'i? Baka taba haka an sha yi. Me janyo shaiɗan? Kaga sallar ka bata iya kore shaiɗan ba. Wannan ya nuna mutum na da mugayen siffofin can tare da shi. Yaƙin yaƙi ne, tafiya tafiya ce. Dole a daɗa ɗamara, a sake zagewa, a sake kaza, a sake kaza, muna fama da abubuwan. Istafahala amruhu wa wajada mawtinan wa maqarran fata'atil azkaru wad da'awatu wat ta'awudhatu ka hadithin nafsi. La tadfa'u sultana shaitan. Wannan zikirori da ba sa kore sake-saken shaitan. Li'anna marrakibahu sifatun lazima. Domin li'anna markabahu dai ko. Domin abun hawansa siffa ce lazima. Tun da girman kansa ainihin mai ɗinsa siffarsa ce dawwamamma. Fa idza qala al abdu, da bawa zai samu ƙarfi ya tumɓuke tilka sifat. Ya tumɓuke wa'annan siffofin, in ma ya tumɓuke su ko ya juyar da su inda suke amfani. Wa amila ala tatahiri, yayi aikin tsarkake tsarkakuwa minha wal iktisalu, baqiya lishaitani bil qalbi khataratu, ya rage wa shaida ya dinga faɗuwa, tunda yanzu siffar da take tare da shi iradatu ne.
Wa wasawisun walammatun min ghairi istiqrarin, zai kutso don kutsowa amma ba zai samu wurin zama ba. Wa zalika yud'ifuhu, babu wannan yawon din. Yud'ifuhu wa yuqawwi lammatal maliki, yana taimakawa ainihin yana ƙarfafawa haka da ainihin lamma kutsowar mala'ikan da aka turo masa. Fatatil azkaru, a lokacin azkaru za su kasance, wadda awatu wat ta'awudatu fatadfa'uhu bi ashali shay. Amma dai kun ji kuma kun fahimta kuma akwai aiki. Hi. Eh? Abun nan can da aka ce yud'ifuhu, kaga akwai ya'un ne ko sinu? Shinun ku cire shi, yud'ifuhu ne. Wa amma alqalbu alladhi fihi tilka sifa, amma zuciyar da take da wa'ancan siffofin na ƙasa, allati hiya markabuhu, ya rubuta ay markabuhu ne, ku gyara shi. Markabuhu, wanda su ne abun hawansa, wa mautinuhu, fa yaqa'u dhikru, a lokacin zikiri in an yi shi, ambaton Allah, isti'aza, da'awatu dina fi hawashihi. Yadda ka san mai bullet proof ne, hana harbo harsashi, wannan yana wannan yana wannan ya faɗi ƙasa, wancan ya zama toka, wanda ya zama menene, shi ɗan na zaune. Azkaru ɗin ba sa aikin komai. Saboda menene? Ainihin an riga zuciyar ta mutu, azkarunsa ba sa tasiri. Fa yaqa'u dhikru, tunda ainihin wa'incan siffofi ba a cire su ba, wanda aka cire su ga yadda zai zama, na riga na faɗi ku. Amma inda ba a cire siffofin nan ba, to za ka gani ainihin fa yaqa'u dhikru fi hawashihi wa jawanibihi wala yaqwa ala ikhrajil adwi minhu, bai iya fidda wannan maki. Ba ku ganin mushkilar da muke ciki? Muna du'a idan du'a'i, mu haddace du'a'o'i da yawa don du'a'o'i. In ana wani du'a ka ce kai wannan ai ya isa haka, idan muka samu abun da malamin nan ya roƙa Allah ya ishe. To amma an je an dawo zukata mu ba kyau. Me isa za ku ga in za a roƙi Allah, idan musifa ta gama gari ne, akan ce ai mu gyara kanmu. Lokacin da ake da tsofaffi masu hankali, za ka ga ko ruwa aka rasa a gari, na farkon abin da za a fara yi, za a watsar da mata masu zaman banza. Wanda ke ce gidaje gidajen karuwai, inda 'yan mata suka je suka kama ɗakuna, za a je 'yan matan nan duk a fasa su. Duk 'yan iskan da ke kara kai na tsakanin nan a watsa su a gari. Duk inda aka san wani dandali inda ake buga gem, samarin da suke taruwa ake buga gem. Gem ɗin wancan lokacin shine karta. Caca. Ai ci gaba shaɗan yi. Shi kenan sai aka kawo yanzu su mauka ku. Da menene inda za ga hajjiyan da suke ɗauka su zo su sa jan a ta abu na samari su taru ai ta mene. To duk wannan inda ake buga game ɗin nan za ga sarki ya sa a matsa su tukuna. An sa dogare su faffasa wurin. Sannan mai irage sai ka ji an yi shela. Ana ce jama'a mu tubar wa Allah. Mun saba wa Allah, Allah ya jarabce mu da rashin ruwa, laifin mu ne. A ɗan yi azumi kwana 3. Inda hankalinmu zai dawo jikinmu. Bayan nan attajiran gari ku dinga sadaka. Wanda yake da rara ya dinga sadaka. Za a fita roƙo ruwa bayan kwana 3. Za ka ga kuwa in aka haɗu gaba ɗaya da sarki da limamin gari suka fita suka roƙi Allah, za ga da wuya a kwana kaza. Wani lokaci ma an je a nan ake dawo da ruwa. To amma yanzu kun fita roƙon ruwa, ga can ana shaye-shaye, can ana buga game, ga karuwai can, ga 'yan mata can ba ma ruwansu ba san abin da ke ciki, ga inda aka ware wurin shaye-shaye suna ta harkansu, ga 'yan dirama suna ta harkansu. Kai ku tattaro wasu 'yan jama'a ku je ku roƙi Allah. A ce ku zo ku roƙi Allah wurin ya za a Allah biya muku buƙata. Ai ma ya zama isgilanci. Muna mu je muna neman abin da ke wurinsa, shi kuma ya ce mu yi kaza gaba ki ɗaya mun ki. Sannan kuma kai a ce maka ko ce gaba ka roƙi Allah, ce a'a ba da ni ba. In dai kuna son mu roƙi Allah ku daina kaza tuku. Ni ban da iko in kawar, amma kai kana da iko ka kawar. Ko da iya inda muka sani, a bi a gyara inda muka sani.
Sannan kuma mu yi wa junanmu, malamai ku tashi ku yi amru bil ma'ruf sosai, ku gaya wa mutane haram, ku gaya wa mutane halal. Da daman mu wasu abubuwan da muke aikata ba mu san su ba ne ba. Ku faɗi illolin waɗannan abubuwa, ku faɗi musibin da abubuwan nan suke aukuwa. Mu kuma masu mulki mu bi mu yi maganin abun da ƙarfi. Masu hankali su bar abun da kansu. Marasa hankali in an sai an haɗa da hukuma shikenan muna nan. To ka ko gari ka za ga yana gyaruwa, yana gyaruwa, za a samu sauƙin abubuwa. Don haka nan za ka ga ainihin tun da siffofin nan suna nan a zukatan mutane ba su fidda shaidan. Wa misdaqu zalika, gaskiyar wannan shine tajiduhu fi salah. Da dama mai magana kasa wuya za a yi ne sallah ban yi tunanin komai ba, ya za a sai malam kawai zo siffofi a zuciyarka da ni ma suna zuciyata. Shi ke sa muke rafkana. Tajiduhu, in kana neman misalin wannan zaka gan shi fi salati, fata'ammal fil hal. Wanzur hal tukhriju salatu bi azkariha, shin sallah da zikirorinta sunna wa qira'atiha da karatun da ke tana iya fidda shaytan min qalbika, ta inda ba za ka yi sake-saken komai ba. Wata rana wani addini dan na ya taɓa cin malam ni na rasa yadda zan yi. Idan na dawo da zuciyar sai ta sutale, in na ɗauko ta na dawo da ita sai ta sake sutalewa. To akwai wani mugun abu a cikin zuciyar. Mugun abu ba wai sata ne kaɗai mugun abu ba, ko niyyar kisan kai shine mugun abu ba, cin naman mutane, haɗa faɗa, yaudara, girman kai, duk mugayen abubuwa ne cikin zuciyar. Don haka ba za ta kyau ba, shaiɗan ya riga ya kafa gadonsa a ciki, yana da ofis a zuciyar. Wa qira'atuha go ash-shaytan min qalbika wa tafruguhu kulluhu lillah. Ainihin kana iya zuciya juya zuciyar gaba ɗaya ga Allah bi kulliyatihi wa taqayyumihi, da tsayuwansa baina yaday rabbih muqbilan bi kulliyatihi, ya zama mutum ya durfafi Allah da gaba ɗayansa. Bi kulliyatihi alaihi yusalli lillah ka'annahu yara. Mutum ya sallah kamar ina ganin Allah. Kad ijtama'a hammuhu, burinsa kaf sun haɗu kulluhu ala Allah, wa sara dhikruhu wa muraqabatuhu wa mahabbatuhu, duk gaba ɗaya ga Allah. Wal unsu bihi, da ainihin samun nitsuwa da Allah ainihin fi mahallil khawatiri wal wasawisi amla. Allahu musta'an. Sai dai mu nemi Allah taimako. A wannan kaɗan daga ciki dai alamomin da ke ba shaiɗan ke mana wulaƙanci yake ketowa inda ke so wancan siffofin. Duk da ba za a iya rabuwa da shi gaba ɗaya, amma in ya zama wa'ancan iradatu ne, to sai dai dinga shigowa shawagi. Duk kasan in shigo sai ya ɓanna. Duk ran da shigo zuciyar na sai ya ɓanna. To amma bai iya zama. Dandanan zaka ga mutum in ya zame ya tuna. Ya koma yana ta neman Allah gafara, yana hawaye, yana Allah ka taimake. Ka dubi shawagin da ya kawo annabi Adam. Ba ina zana kawai da ya kawo masa wani mugun shawagi, wani farmaki, sai ga shi ya samu Adam ya sa shi ya ci bishiyar. Maza maza Allah ya taimake shi, mala'ika ya taimake shi gano kuskuren da yi. Sai ga Allah na kira shi, Adam, alam an haka ko an kuma ba na hana ku wannan bishiya ba. Adam ya farara, ya farara. Karshe na rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna. Daga nan Allah ya tausaya masa, ya ninka masa muƙaminsa. Shaiɗan ɗin abin da ke nema bai samu ba, amma ya kai masa farmaki. To ka ko yanzu ka dubi zuciyarka sau nawa ya kawo farmaki? A rana ɗaya na kawo farmaki da yawa.
Zan dinga cewa malam wanda ya shekaru a haka har zuciya ta dawo da gyaru. Wanda ya shekaru a haka ya riga ya kai shekaru.
Eh, abin ya zama jiki. Zai gyaru, ba Allah ne ba. Muddin ka koma ga Allah, duk wanda ya kama Allah, Allah na da iko. Ba abun da ya gagari Allah. Kada don ka tsofa ka gacciyar kai, ni ko zan gyaru, za ka gyaru. Ga su abubuwan ka daina zama a majalisar hira. Sannan ka rage ƙarya duk inda za ka zama kana yin gaskiya a rayuwarka.
Kakka ji tsoron wani mutum, kada kwaɗayi ya sa ka yanka ƙarya. Kana yin ƙarya ta zama jiki a gare ka, lamarin ka ya rushe. Kuma abu ne wanda ke banda ƙaryar mantuwa zai yi kamanta. Sai bayan ka shiga al'ada ka kayi wuƙi-wuƙi ka aikata abin da ka aikata, sai ka tuno ce subhanallah. Allah am na manta da Allah am shedan ya mantar da ni. Allah ina neman gafararka. Sai ka zama shi ake ce at-ta'ibu min adh-dhanbi kamar la zamba lahu, inda da gaske ne. Amma ka san ba a yaudara Allah, ba ka tuba ba ka ce mutane ka tuba, wannan mutane ka yaudara, amma shi Allah ba ka yaudara, shi na kallon zuciya. In ka tashi tuba, ka yi taubatun naso. Wannan kaga mushkila tsakaninmu da shaiɗan kenan daga aljanu. Wa amma shaitanul insiyu, amma kaga shaiɗanin mutum, wayyo Allah, mazansu da mata, fayarahul insanu, mutum zai gaishi, wa yujalisuhu, ya zauna da shi, wa yukallimuhu, yi magana da shi, wa yatalabbasu bi libasi dini wal insaniyya. Shi wannan shaiɗan na mutum yana tufatuwa da tufafin addini, ya siffatu da siffar ɗan adam, mutum ne gashi wanda kai faɗi, kai sallama ya maita ma, kai menene, in kai nemi tsari daga shaiɗan ku yi tare, ya ma tsina shaiɗan ɗin ya riga ka, kuma shaiɗani ne. Wama aktharu, me yake da suna, wama aktharu shayatinul insi yau, ya yawaitan shaiɗanun mutane a yau, tunda shaiɗanu a yau sun fi jiya, sun fi jiya. Wama akthara di'ayatahum, ya yawaitan kiransu, suna da ma propagandan su, yadda shaiɗanul jinni ke kiran ka haka shaiɗanul insi ke kira. Lisharri fahum yad'una ilaihi, suna kira zuwa ga shaiɗan bi kulli wasila. Wa yad'u ila al-ibahiyya, zaka ga yana kira zuwa ga ibahiyya, kusan komai haram ce, kai kada dame mu, komai haram, komai haram, komai haram, hai komai haram, yana ke ce halan ne su. Warradila, suna kira zuwa ga aikata ayyuka na karanta, kaga ƙarya, rashin gaskiya, bismil hurriya, da sauran kana da yanci da za ta kura ma, har a samu yara a zuga su, kar ku bari a takura muku, kuna da yanci. Kai ga doka ma zuwa ga makarantu gaba ki ɗaya, kada wani mutum ya sake ladabtar da wani yaro ko wata yarinya. Hakan ya aikata ba sai dai mata faɗa. Akwai yanci ɗan adam. Don ka da yaro da yarinya suna zina, ba dama kai musu bula, ba dama kai musu faɗa, sai dai ka ce ka ku ƙare. In ka doke su a bakin aikinka, in ma ba kulle ka ba tukuna, ka ci zarafin yara, ka ci zarafinsu, sai dai ka daina koyarwa. To haka yaro zai ɓalla rashin kunya sai da yake so, ba dama ka ce masa komai, a'a sai da ƙyale, saboda suna da yanci. Yad'una nisa, she suna kiran mata ilal khuruji min al buyut. Bai kamata mace a kulle ta ba, dan cin mutunci haka sake kiran dokan tsare, tsari tsari ake ce mako, a ce kulle nan wa qarda fi buyutikunna wala tabarrajana tabarrujul jahiliyyatil ula. Sai ce oh, mace ta fita aiki, namiji ya wanka ya tafi aiki, mata ma ta fita tafi aiki. Namiji ya ɗauki ya tafi leburanci, yana ɗaukan bulo ko yana gini, matarsa kuma ta samu aiki a gwamnati tana sharan kan titi da hijabi da niqabi. Ka duba wannan shaɗa da balan wa isan wannan adar yanci haka da takura mata su fito su nemi halal. Kun zauna a cikin ɗaki har cewa aka ce wai har wani abun bakin ciki za ka yi lokaci ana ɗaure wai namiji ke da tuwo, mace ke da miya. Ko a ce ita mace ita duk abun da ta samo za ta gyara miya, miya nata ne. Kai ko namiji ka kawo tuwo, ka kawo doya, sai a haɗa zaman taimakon juna ne. Mu ko a musulunci kullum ana ci da sha da koyar da addini.
Ko a ce misali ce to duk abun da musulunci ya tanada, abun da Qur'ani ya tanada, sunnan manzon Allah ta tanada, za ka yi mata na haƙƙoƙinta. Ita ma duk abun da Qur'ani ya tanada, sunnan manzon Allah ya tanada na haƙƙoƙinka za ta baka su. Kuskure in kuka yi kuma ku gyara tsakaninku. Amma ba za a ce ta je ta gyara miya ba kai kuma za ka gyara tuwo. Hatta faɗa fa ake ana ƙyalƙyala dariya bai na jama'a. Kaga tsofaffin banza mana suna zaune suna faɗin wannan suna dariya. Ha su in ma ba a yi dariya ba su juya magana su kudunduna ta yadda za a jeho ta inda za a fashe da dariya. Ki addini kuma da shi cali cali. Addini da gaske ne, addini gaskiya ne. Saboda haka nan suna kiran mata su fito su ma su nemi kuɗi. Hatta a ɗanɗana musu yadda ake kashe kuɗi ce tunda su mata suna da buƙata suna da menene kowace ta ba da akawun ta buɗe akawun. In ta buɗe akawun tana nan wata rana za ta je alert. In ta duba sai ga miliyan 5, 600,000, dubu kaza ta ɗan ɗiba tunda su ne masu tausayi bai kamata a taimaki maza ba, maza azzalumai. Sai yanzu a ce matarka tana da 600,000 a kawo. To me za ka ce mata? Haka kawai mata ga wata ‘yar tsaba a hannunta kana magana tana magana. Ballantana wannan baka san inda suka samu kuɗin ba, ka ganta da kayanta ne. Akawun ɗinta ne ta gagga kuɗi kawai 600,000 ciki. Wai a matsayin makila an kwashe 400,000, shi dillalin ya kwashe 400,000, miliyan aka turo mata amma kai ga 600,000. Ta je ta ɗebo kuɗin nan ta zo ta sai abin da take so, ta yi kwalliyar da take so, ta sai kayan ai daga nan za ta fara neman wani mijin ba kai ba. Tun da kai ina za ka samu kuɗin da za ka yi kwalliya ku yi daidai da ita. Kaga daga nan sai dai neman wani. Dole ko kuma a zauna zaman doya da manja, in ma ta aike ka kaje in kake zuwa daga nan gidan kanta ta haɗa ka da 'ya'yanka. Yaro ya taso ina neman wando mai kama da kaza ce je ka saya gashi. Ina neman takalmi mai kama da kaza na gan shi ake yake je ka sayo abun ka kasa. Ina neman mai kama da kaza komai yan sayan kayan ƙyale-ƙyale. Amma aikin da za ka yi min kawai mu yaƙi babanka. Inda ba shi ne ake ta samu ana batsawa a kafofin watsa labari an haɗu da mata da matarsa da ƴaƴansa sun haɗu sun kashe shi. Sun kashe miji ana ta watsawa. To yaya aka yi ya hasuka ne da kuɗinsa ma aka je aka bayan mai kashewan ya zo ya gama kashewan kamar yadda ake bazawa. To yanzu mun ya gama aiki yanzu ina kuɗi ce to a ɗauki ATM ɗinsa a je a ɗebo kuɗin. Da kuɗin shi aka yi da tsada. Malam an tafi da nisa. Shaiɗan ya yi aikinsa. Shaiɗanin mutum ya yi aikinsa. Tunda yanzu wannan mafi yawanci aikin shaiɗanin mutum ne. Ya haɗa ɗa da uba, ya haɗa miji da mata. Aikin shaiɗanin mutum ne.
Su waɗannan mutanen haka da ke sai an hukun shaiɗan yake ne
Shaiɗan ne ke jan su. Shaiɗan ke jan su.
sai mai da su kayan aiki.
Ya kayan su kayan aiki, ai dama haka yake ka manta ne. In ya horar da mutum, ya horar da mutum ya lalace daga nan sai ya ɗauke shi ba shi muƙami. Je ka yi aikinka.
Rayuwar rai shi rayuwar zuciya.
Eh, daban-daban ne rai daban zuciya daban. Ai ka san rai mu'ammar to biso inda ake nema a jikin ɗan adam zuciya. Ita rai gayarta a jikin mutum ba ta wuce a ce mata tana da matsayin minista ba. Da ita ake rayuwa da ake kaza. Ka san ko aka ce maka minista ballantana babban minista. Ka san ko ana son a samu kan sarki, a samu kan shugaban ƙasa, aka samu ta wani ministan za a iya samu a shigo a jefa da. Ita ke ba da yadda za a ci, ita ce za ta ba da haɗin kai a farko ana neman yaƙan kashe ɗaya na neman shigo tare yake bi. Magana zai tsawo.
Malam, ya za a yi da wannan masifa ne na fitar da mata daga gidajen?
Shi ne wannan abu mu cire duniya. Kuɗi ne ai son kuɗi ne kawo. Jin daɗin duniya mu ƙarfafa imani da Allah domin yanzu kusan an zare mutane imani da lahira. Kawai dai Allah ya kai mu lahira an mutu za a tashi to Allah ya kai mu mu tashi mu shiga aljanna. Shi ne kawai zukatan mutane. Amma me zai kai mu aljanna? Wanda ice zai ba mu aljanna me ice mu yi masa me ice ba a magana shi.
Iya kawai in ka ce Allah ka ba mu aljanna, ce amin amin, kai wannan malami malami ne. Amma in ka ce ga aiki kaza ga aiki kaza, ce na shi komai haram, komai haram, komai haram, komai haram. Kai ka je haram a gare ka, mu halal. Saboda haka nan suna kira ilal khuruji aini min al buyut wa ilal urhi, zuwa ga tsirara. Kaga ai zuwa ga zina ne, dole mace ta fitar da fiska, a gyara gashi, a bashi a waje, ko a rufe rabi a bar rabi, a sa ga ƴan ɗinke-ɗinke daban-daban iri-iri. Wasu fori da bayyana fiska bismi ikhrajiha min al-kabti, fidda ita daga takurawa. Yanzu ayan an kalli wa'annan mata masu sa hijabi ya ce an takura musu, wannan akwai nau'in tsanani. Wai ko wani dan uwana da ya zo bayan ya gama min ziyara, mun gama dukkan magana da muka yi, ce to gaskiya ya ji daɗi kuma ya yaba. Ya ce amma to Allah mala ba yadda za a yi a haƙura da niƙabin nan. Haka ce mai duro na ke wai in daina maganar niƙabin nan, in bari mata su fitar da fiskar su su huta. Ce ai ba ni nace ba, Allah ya faɗi. Ainihin kulli azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudunina alaihinna min jalabibihinna. Ka dubi tafsiran nan kaf, ka ɗauko tafsirin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, cewa ice a rufe fiska a fidda ido ɗaya akan wannan ayan, ko yanzu a ce da ku ba shi a loka. A rufe fiska gaba ɗaya fidda ido ɗaya. To sai muka samu dabaran a ɗinke na a ɗinke na fitar da idunduna haka, amma su ma ya kamata an sa wata raga. Ni ban san yadda zan yi da ayar ba. In kuma kana da wani bayani ba wannan ba, kai ne. Ka bani bayani, in ka bani zan karɓa. Ni aiki na bi, amma fa ba binka ba. In dai ka kawo min yadda Allah ya ce banda wannan aya ga yadda aka ce ga ce na yadda. In ko babu, ka wuce abun ka ka ƙyale ni, ban da ikon kaina, ni bawa ne. Ina da tarihi cikin sahabbai daga zamanin Annabi har zuwa yau. Sai ce a cire daga takurawa, kaft an takura musu. An ce mace ba za ta je anguwa ba sai da daddare. Da daddaren ma sai an haɗa ta da wani. Ba za ta fita ita kaɗai ba. Yanzu zamani an waye, za ta je Dubai ta sayo kaya, za ta yi taimakon musulunci, ta tafi China, ta tafi Hong Kong, ta tafi America, ta tafi duk kasuwanci, ta je umra ita kaɗai. Ta je umra, ta je Saudiya, ta zo da kaya, ko Saudiya ma ba kyau. Ce ta je Saudiya, amma dai ta tafi ita kaɗai haram. Da mijinta suke zuwa wannan kasuwanci, ce to ko haram ne. Wai da'una saka ga wannan sharrin shaɗanin mutum kenan. Wa yad'una, wa'annan shaydanu na mutane suna kira ila sama'il agari, jin waƙe waƙe. Ya ga waƙe waƙe har cikin masallaci. Waƙar da take ko a titin inda ake wannan kaɗe kaɗe a da aka ganka titi. Tunda ai tsofaffin nan duk sun sani, ka tambaye su layin gidan karuwai, in baban ku ga ka bi ta wurin ina ka je. Ba wani titi da zaka bi sai wannan? Shi ko dattijo duk inda kai ba zai bi layin ba. Inda za a je ana goge ɗin nan, akwai wani gida ‘yan mata sun kan an ba su ɗakuna da samari suna sheƙa su a wurin. Su kwana kaɗe-kaɗe, su kwana mene ɗinsu. To tsofaffi mu ba su bin hanya. Hanyar kanta ba a binta. To irin wannan kiɗan zaka je a masallaci da sunan waya. Zaka ji goge, zaka ji kalangu, zaka ji mai waƙa mace, zaka ji muryar yarinya, zaka ji muryar menene, zaka ji disco sosai irin na wannan zamani, jigijim jigijim a cikin masallaci. Ta bakin wani dan uwa da yake caca Allah ka kai dariya, yake ce munafikin Allah. Amma ba abin ba dariya na baku ba. Yadda ya faɗin nan in banda ba dai da yake dariya ba, gaskiya ne. Kana sallah dan uwa, ɗakin Allah, an zo farkon gate an ce dan Allah ka kashe wayan ka bawan Allah. Ko da sallama, ko da ana cikin sallah sai ka ji wani wayan shi ta ce Allahu Akbar. Kana tasbih dole ka daburce.
Wannan raina Allah ne. Muna kallon wurare da suke da kima. Ina jin kai kila ba ma ina jin ba haka ke ba a shiga gidan shugaban ƙasa ko ofis ɗinsa da waya. Na san a nan akwai masu zuwa. To malam ba da gani ke ba, ni ma na aika zaka ce kai ma ka taba faɗi. Dan uwana wata rana ya taba kira na ce zo mu je mu gaida wani. Mun je anguwa ne, ya ce zo mu biya. To kuma ba zan iya faɗin sunayensu ba yanzu. Zo mu biya, zo mu je mu gaida wani, daga nan mu wuce. Kullum ina maganan ka. Muka je muka zauna a wurin ƙofar ɗakin nashi. Shikenan aka gasa ce mun zo mu ga wani, ina ciki? Ya ce ina ciki. To za mu gaishe. Ya ce to dama kun yi da shi ne? Ya ce to ku ajiye wayoyinku. Sai ce wannan bai da waya, ni ke da waya, kuma ba zan ajiye ba. Sai ce a'a, tun da ka ji ina irin wannan magana kaga shi ma babba ne kenan. A'a, ka yi min rai, ranka ya daɗe, ka taimake ni ka ajiye, umarni aka bani. Ya ce a'a, zan shiga da wayata. Ya ce a'a, ka yi haƙuri. Ya miƙe zai tashi, shi ma ya miƙe zai ce ranka ya daɗe, ka yi haƙuri, ka shiga da ka yi haƙuri ka ajiye wayan nan. Inda zai aikin ƙarfi shi ma aikin sai na cire aji. Muna shiga kawai fara zage sa, ka ce ka a shigo da waya. Kai ce ina ma baka ajiye wayan ba, sai ma dukan tsiya. Shikenan aka fashe da dariya. To mala, amma ɗakin Allah za ka shigo ƙiri-ƙiri an ce dan Allah ka kashe waya. Kuma abin da ke cikin wayan nan wani lokaci ba abin da ka sani ba. Kiɗa za ka ji, fasika za ka ji tana waƙa ciki. Kuma a ɗakin Allah. To kaga yanzu wannan komai tsoho sai kaga irin wannan kiɗa wayan shi. Ce waya ai ba hauka ce ba. Da wannan ne mutane suke cewa na ce waya haram, ni ban ce waya haram ne ba. Amma a ɗakin Allah haram ne. Dunnan idza ataita ila salati fa farriq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha. Mu haka iyaye mu suka koya mana. Muna da malamai. In za ka zo ɗakin Allah ka kakkaɓe komai daga duniya. Ka zo bautan Allah da sai ran da aka sake ka yi ran da aka gaba. To saboda haka nan ki zuwa ga jin kaɗe-kaɗe wal mazamir. Da akwai wanda suke ce halal ne, sai yi aurenka. Wa ta'atil mukhaddarat, da shaye-shaye, wa shirbul khumur bismi tarfihi, da sunan shaƙatawa. Wai da wa'innan shaidanu na mutane suna kira ila ida'ati salah. Tozarta sallah, za ga yara sun yi karatu suna larabci, amma ce ga ai wallahi jam'in nan yana da wahala mu je masallaci. Al-islamu yusrun, nusalli huna, mu yi sallan mu a nan. Malaman islamiyya za ka samu ba sa zuwa jam'i, ko dai su yi sallah guda guda, ko su yi sallah a ofis, ko su yi sallah kaza. To yanzu wa'annan za su ba wa yara tarbiyyar addini? Yaran su za ka tara a masallaci. Ina tarbiyya? Tarbiyya babu. Irin wa'annan yara suka girma suka zama malamai, abin da za su ɗora mutane kenan akai. Ka kuwa an faɗi warwas, musulunci ya ci baya. To za su wattiba'i shahawati, da bin kyale-kyale na sawa, kayan sawa, kyale-kyalen mata, kyale-kyalen waye, kyale-kyalen waye, wa tarkil jam'i wal jumu'ati wal jama'ati bismi tasamuh, tasamuh al-islami. Ai ba dole ba ne ba jam'i duk jam'i. Na kira zuwa ga a ƙyale, a jefar da shari'ar musulunci, a ɗauko dokoki a yi hukunci da su. Maganan a cewa na in barawa a yanke masa hannu, mazinaci bulala in matashi, katangagge a tsayar masa da haddi, da sunan adalci. Wa yad'una ila shirki, wa'annan shaidanun mutane suna kira zuwa ga shirka wal bid'i. Wa yuhadhiruna min at-tauhid, suna gargaɗin, suna hana tauhidi. Yau in ka je kai magana tauhidi, kace annabi kaza, kace manzon Allah, kace Allah ya ce kaza, yanzu na ai kanka. Wa tamassuki bis sunani bismi hurriya rai, ai mutum na da yanci. Wa tarkil jumudi, wai wannan an bar ƙauyenci da ne.
An bar sandarewa akan mutanen da. Ko sati nan mun yi magana da wani malami. Sai da na ce masa, malam, ka sanin abin da kake faɗi? Wannan magana da kai in an fassara ta zaka ridda. Na masa magana, ka dubi yadda Umar ya rayu. Ga yadda yake, ga yadda yake. Sai ce mai, ai malam, wannan da ne. Da ne? Yanzu mun ci gaba, mun san addini sama da Umar? Ka fa jinjina wannan kalma taka. Ce to ai mu yanzu ba mu da ƙwari. In ce wallahi ba ƙwari ne, wuya ne baka gani ba. A yanzu wata masifa ta zo, ba abin da baka yi. Kai ka ruɓar da kanka da gangan. Shi Umar yi abun a ce ga yadda Umar yi, ka ce da ne wannan, yanzu ba za a iya yi ba. Me aka canza a ciki? Shin akwai wani dalili da annabi ce za a sauƙaƙa mana wannan addini, in kun ga lokaci kaza ku daina kaza, ku bi kaza, ku bi kaza? Kuna dalilai akan haka? Idan musulunci ake magana, to su Umar suka yi musulunci bayan annabi. Idan na annabi yayi wuya ne ba za a iya ba, ya ce to ga yadda su Umar suka yi, ga yadda su Abubakar suka yi, ga yadda su waye suka yi, radiyallahu anhu. Bismil hurriyatur ra'ayi wa ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'ruf. Suna umarnin da aikata ta'asa, ayyukan munana. Masu aikin alheri masu ga an sa musu ido, an tsangwame su. Wa yaqifuna fi tariqid da'wati ila Allah. Duk suna tattoshe hanyoyin kira zuwa ga Allah. Wai sudduna an sabil, wai shajji'una al-usata. A ƙarfafa masu sako. Kaga na ɗaukan daraja ma ta ƙasa a ba su saboda su ainihin masu sako ne, sun taimaka wajen saɓawa Allah. Wa yuhinuna ahla ta'ati, ana tozartar da masu da'a ga Allah, min almu'minina wal mu'minati. Wannan duka aikin shaiɗanun ne na mutane. Ayyukan shaiɗanun mutane bai tsaya a nan ba, yuhawiluna ta'til al-hududi. Suna neman duk yadda za su yi su watsar da haddodi. Bismil musayaratil umamil mutahaddira, da sunan ainihin tafiya da ci gaba na zamani, da sunan ci gaban zamani. Ci gaban zamani, in an yi luwaɗi yanzu ba maganan a kisa, ba magana a ce a kawar da su. Mazinata suna da yanci yanzu, ci gaban zamani, yadda ake a America, yadda ake a Faransa. Ainihin wa'ina ko da arna ne sai ya ce da su za a yi koyi. Wa in kanat kafira aw ulaikum, su wa'innan mutane suna cikin rundunonin Iblis wa awanuhu wa ikhwanu Iblis. Fahdharuhum, ku yi hattara da su. Wajahiduhum, irin wa'annan dole ku yaƙe su, hatta tuqifu zahafahum, sai kun tsayar da tafiyansu, yaɗuwansu, ila buyutikum wa mujtami'atikum. In ku ba haka ba, gaba ɗaya sai sun durƙusar da wannan addini. Lakin i'malu, ku sani, ilamu ya ibadallah, inna shaytana aljinniya, shi wannan shaytan na dan adam, na aljani, la tumna'u minhu alhujubu wal abwabu kama marra. Katanga ba ta kare shaytan na aljani. Wala yadfa'u illa bil isti'azati billahi. Ba a iya kawar da shi sai dai a nemi Allah tsari ya kawar da shi. Wa min sharrihi. Wa shaytanul insiyu, shi ko shaytan na dan adam, tumna'u minhu al-hujub. An ya dame ka, ka ja kofarka, yana ji ka sa sakata ya tafi. Ko tun farko ka kulle gate ɗinka. Wal abwabu wa yadfa'u bil hadari, ana kawar da shi da gargaɗi, minhu wal ibtiadi anhu wa hajarihi. War raddu ala ma yudli bihi, da soke duk abin da ke hujja da shi, min ash-shubahi wal maqalati. Wal akhadhu ala yadihi, da kama hannunsa, wa man'ihi bil quwwa, da hana masa da ƙarfin tsiya, min tanfidhi mukhattatatihi, wa tanabbuhu, da fadaka, likaidihi wa makarihi. Imamu Ibn al-Qayyim rahimahullah yana cewa fa inna Allah subhanahu wa ta'ala khalaqa hadha al-adamiyya. Allah ya halicci wannan dan adam din, waqtarahu min baini sa'iril bariyya, waja'ala qalbahu mahalla kunuzihi. Ya sanya zuciyarsa cibiyar taskarsa min al-imani wa tauhidi, duk wanda amalul qulubi ne, wal ikhlasi wal mahabba wal haya, da siffofi na kunya, Wat ta'zimi, da girmamawa, wal muraqaba. Wa ja'ala thawabuhu, ya sanya masa ladansa, idza qadima alaihi, in ya je gaban Allah, shi wannan mutumin da ibi Allah, akmala thawab, mafi cikan lada, wa afdalahu, wa huwa an-nazaru ila wajhihi. Allah zai bashi dama ya kalli fiskar Allah. Wal fawzu bi ridwanihi, zai rabauta da yarda Allah fi jannatihi. Wa kana ma'a dhalika, duk da wannan, qad ibtala bishahawa, Allah jarabci dan adam da sha'awa. Wal ghadab wal gafala, ga rafkana, ga fushi, ga sha'awa. Siffofi ne. Wabtalahu bi aduwihi, ya jarabci dan adam da maki, mugun maki. Wannan maki shine Iblisu. La yaftaru anhu, Iblisu bai rabuwa da dan adam sai dai in ya mutu. Inda Iblis sa mutu a gaba, sai ran da ka mutu za ku rabu. Amma ina nan har gadon jinya. Fa huwa yadkhulu alaihi min al abwabi, yana shigo masa ta ƙofa, allati hiya bi nafsihi wa tab'ihi. Daga shi karan kansa mutum nan kan buɗawa shi ɗai shigo gare shi. Fatamilu nafsuhu ma'ahu. Kun ga magana rai sai ta karkata ta haɗe da shaiɗan. Li'annahu yadkhulu alaiha, saboda shaiɗan na shigo wa rai. Bima tuhibbu, da abun da take so. Fayattafiqu huwa wa nafsuhu, shi da ransa sai su haɗu, wa hawahu, da son rai. Ga shaiɗan, ga rai, ga hawa. Alal abdi, kaga su uku. Fayattafiqu huwa, shaiɗan kenan, wa nafsul insani wa hawal insani. Salasatun musallatuna amiruna. Su dinga aiki na umarta da barna. Sai kenan wa'annan kaga rai na tare da mutum. Hawa ofis ɗinsu ɗaya da hankali. Sai mai ɗayan shaiɗan zai zo daga waje. Shine mugun shugaban. Hikima Allah faqatadhat rahamatu rabbih, hikiman Allah ta yanke hukunci, al-azizu ar-rahimu, an a'anahu, sai kawa ɗan adam agaji daga wurinsa. Can da su uku ne ko? Ga shaiɗan, ga nafsu, ga hawa. Duka wa'annan kowannensu in ka tsaya kai ka san dai rai, amma ka san hawa ɗin ma. Shaiɗan ko ba sai an ce maka komai ba, duka sun taru a kanka, sun taru akan zuciya. Sai ka ce to ya za a tsira? Akwai taimako daga Allah. Hikiman Allah sai ta sa a anahu bi jundin akharina, sai kawo masa agajin wasu runduna daban. Yuqawimu bihim, da su zai yi amfani ya kori wannan shaidan din. Bihim haula'i aljunda allazina yuriduna hilakahu. Tunda rai da shaidan da hawa halaka shi za su yi. Fa arsala ilaihi rasulahu, sai turo masa da manzo mai nuna masa hanya, ga yadda za ka yi. Yana yaƙi, manzon Allah na nuna masa ga yadda za ka yi. Manzon Allah ya mutu, amma ya bar maganganunsa an rubuta, ga a yaƙin yadda za ka yi faɗa da shaɗan, ga yadda za ka yi, ga inda za ka biyo, ga makamin da ya kamata ka yi amfani da shi in ka samu wuri kaza, ga irin in a ƙasa kaza ne ga yadda faɗan yake, in a kurmi ne ga yadda faɗan yake, in a sahara ne ga yadda za ku yi faɗa, in da daddare ne ga yadda za ku yi faɗa da shaiɗan, in a sallah ne ga yadda za ku yi yaƙi da shi, in a ina ne ya duk annabi ya yi bayanin komai. Kaga wannan wani taimako ne daga Allah. Wa anzala alaihi kitabahu, ya saukar da littafi, shi kuma kundum kenan. Komai tibyanul likulli shay, yana bayanin duk abun da ya kirkice. Banda nan biyu kenan ku. Na uku, ayyadahu bi malaki, sai turo masa wani mala'ika karime, mai kirki, mala'ika mai son ɗan adam, yuqabilu aduwahu shaytan, shi ke aran gama itari shaytan. Fa idza amarahu shaytanu bi amrin, in shaytan ya umarce shi da abu, amarahu al malak, mala'ikan sai umarce shi bi amri rabbih. Shi da tun ɗazu nake zan shaytan ya ce yana cewa ainihin in Allah ya kai mu bayan sallah can ainihin ko bayan babbar sallah zan koma makaranta. Ni yanzu ba zan koma ɗan kaɗan ɗin nan in bari Allah ka yi babbar sallah. Sai mala'ika ya ce masa Kana dare zuwa bayan babbar sallah. Kana ga za ka kai bayan babbar sallah ba kwanda ka je daga yanzu ba a rubuta ka cikin masu zuwa karatu. Cikin maniyyata. Za ka je aikin hajji. Shikenan sai kai aikin hajji nan da tsada kaza kaza kaza, yanzu bari in karasa gidana. Ka karasa gidanka ka mutu. Mai uzurin ka gaban Allah? Za a tambaye ka kayi hajji ko baka yi ba, amma ba a tambayan ka da ka mutu kana da gida ko baka da gida. Ba za a tambaye ka ba ka je lahira kana da mata ko don me yasa baka yi aure ba. Ba za a tambaye ka wannan ba. Ba a tambaye mace kina da miji, sai dai in zina take, me yasa baki aure ba to? Hakki na son da namiji yi aure. Amma hajji za a tambaye ka aikin hajji. Kana da kuɗin ka ce ai wanda bari sai baɗi. To mala'ika zai ce maka kila ba za ka kai baɗin ba, kaga zo ka tafi. Ka tafi kawai abinka. To haka ake samun irin wannan taimakekeniya. In dai aikin alheri ne to mala'ika zai ƙarfafa maka. Amma fa kamar yadda aka faɗi ba in baka da wancan sifofin. In baka da wancan siffofin da wanda muka yi magana ƙarya da waye da waye, in kana da wancan siffofin to ko da an yi wannan za su yi fatali da shi. Wa bayyana lahu ma fi ta'ati al-aduwi, ya nuna masa bin wannan maki halakakken min al-hilaki. Fa hadha yalimmu bihi marra, wannan ya kutso wa hadha marra ukhra. Wal mansuru man nasarahu Allah. To Allah kai mana taimako. A gurgujen wannan a ƙarshe waje lahu muqabil nafsihi al'amaratu bisu, sai Allah ya turo masa mai tarban ransa mai umarni da sharɗi na nafsan mutma'inna. Wannan rai mutma'inna tana tare da mutum. Idan amara ta ce kaza, mutma'inna ta ce a'a kaza za a yi. Shi da za a dinga samun arangama. Idan amarathu nafsul amara bisu ani nahathu anhu nafsul mutma'inna, nafsul mutma'inna sai ta hana masa. Wa idza nahathu anil khairi, idan waccan amara ta hana aikin alkhairi, amarathu bihi an nafsul mutma'inna. Waja'ala lahu muqabilul hawa, sai sanya masa mai magance masa hawa, alhamili ala ta'ati shaitan, mai sa abi shaitan, wan nafsul amara nuran, sai ba shi wani haske, wa basiratan wa akalan yarudduhu an zahabi ma'al hawa. Allah mun gode maka yadda ka soke makircin shaiɗan ta hanyar bin sunnan manzon Allah da Alƙur'ani. Alhamdulillahi mu'idhi man ista'aza bihi wa mujiri man iltaja'a ila janabihi. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا حول ولا قوة إلا به. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا، وأنزل عليه كتابه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى واعتصموا بحبله وكونوا من حزبه، فإن حزب الله هم الغالبون. عباد الله، هناك حزبان، حزب الله تعالى وحزب الشيطان. فحزب الله هم الذين آمنوا به واتبعوا رسله وجاهدوا في سبيله، وحزب الشيطان هم الذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله، أولئك هم الخاسرون. والله يدعو إلى دار السلام، ورسوله يدعو إلى الإسلام، والشيطان يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. أولئك يدعون إلى النار، والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه، ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. فمن استجاب لدعوة الله فهو من حزبه.
قال تعالى: ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ومن استجاب لدعوة الشيطان فأضاع الصلاة واتبع الشهوات واستمع إلى أصوات المعازف والقينات بدلا من الاستماع إلى السور والآيات وأضاع الأوقات باللهو والغفلات، فلا شك أنه من حزب الشيطان، لا سيما إذا صار مع ذلك يدعو إلى الباطل ويحاول صرف المسلمين عن كتاب ربهم وسنة نبيهم، ويجلب المبادئ الهدامة والأفكار المنحرفة إلى مجتمع المسلمين. فاحذروا حزب الشيطان واستعيذوا بالله من شرهم، ولا تنخدعوا بدعاياتهم ومظاهرهم مهما تظاهروا لكم بالمحبة والنصح. فقد قال قائدهم وإمامهم إبليس لأبينا آدم عليه السلام: يا آدم، هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟ بل غرر بالأبوين عليهما الصلاة بأن حلف لهما أنه لا يريد له إلا النصح، كما قال تعالى: وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين. فانخدعا بذلك ووقع من المعصية التي حذرهما الله منها، وأوقب بالإخراج من الجنة، ثم من الله عليهم بالتوبة. وقد حذركم الله من هذا العدو فقال: يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة. وجنود الشيطان وأعوانه اليوم كثيرون يدعون إلى الإباحية والكفر والضلال باسم التقدم والرقى والحضارة، وقد انخدع بهم كثير من الناس إلا من رحم الله. فاتقوا الله عباد الله، واحذروا من دسائس الشيطان وأعوانه، واعلموا أن خير الكتاب كتاب الله تبارك وتعالى. اللهم عصمنا من كيد الشيطان. اللهم لا تجعل له في قلوبنا مدخلا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم.